Wato a duk taron convention ɗin nan da ake gudanarwa, yadda aka cika wannan stadium a Ibadan mankat, mutanen ciki da waje gaba ɗaya, kai mutanen waje ma sun fi na ciki yawa. Duk me ya faru? An yi amana da PDP. Ita PDP na jama'a ne, na al'umma ne, tana da tausayin talakawa. Dalilin da ke na duk jihohin gaba ɗaya sun hallaru a gurin.
To amma kana yadda kake bayyana kake zuga wannan jam'iyya. Mutane masu kallon mu, to duk da wannan matsayi nata babba a Afirka, amma ta bari aka sami wannan baraka. Kuma waɗannan in har cewa su suka dagula sha'ani ma wannan jam'iyya ta suka hana ta gudu, me yasa tuntuni ba a ɗauki wannan mataki ba sai yanzu?
Ai matakin, ai muna so a yi convention ne. Bayan an yi convention, an gudanar da zaɓe ya ƙare, an zaɓi shugaban a national, lahiya lau, ba tashi hankali. Sa'an nan a gaya ma, za a gaya ma wannan council kuma da delegate gaba ɗaya, congress gaba ɗaya, cewa ok, ga waɗanda an yi expelling ɗinsu a cikin jam'iyyar, su ne bara gurbi na wannan party ɗin. Kuma duniya duka sun gani, mutane 13 su ne suna so su lalata mana PDP mu don son ra'ayi. Son ra'ayin waye? Son ra'ayin Mr. President. Yana so ya durkusar da kowace party a ƙasar nan, sa'an nan party ta zo na ita ɗaya. An har ma ya zo 2027, bayan ya gama zai isar da kudirinsa cewa yana so ya nema third time kuma ya zo na life, life, life president. Manufofinsa kenan.
Eh, amma kuka bar shi yake neman ya samu wannan nasara.
To ai ba mu muka bar shi ba, wa'yansu ne a ciki suna so su kawo mana matsala a cikin party mu. Kuma shi su ne 13.
To ai To ai shi yasa wasu ke ganin cewa kaman ba ku makara ba.
A ba mu makara ba. Ba mu makara ba.
To yanzu kana yanzu wasu sun fito suna cewa su ba su koru ba.
A sun koru.
A wajen ku?
A wajen mu sun koru.
Eh, amma kila a wajen su ba su koru ba.
A wajen su suna gani ba su koru ba, amma a wajen mu sun koru har abada insha Allah. Masa kare.
In aka nemi a zo a sasanta, a hau tebur a haɗa gemu da gemu, kana nufin ba za ku yadda ba kenan?
Ba za mu yadda ba su zo da kansu. Don in har ma sun shigo, pure water yanzu in ka ɗauko wata datti ka saka, ai ruwan ya lalace. To haka suke tsakanin mu. Ba ma buƙatar su.